إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka, malamanmu, shugabanni da iyayenmu da 'yan uwana ɗalibai, ina ma kowa gaisuwa irin na addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya bar mana aron rayuwar muka sake ganin wannan safiya ta Asabar, 5 ga watan Rabi'un al-Awwal, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1444, wanda kuma shine 1 ga watan 10 miladiya 2022 in ya inganta. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Alhaji Magaji Direba, Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kanshi da rahama, a nan unguwar Kwarbai cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Mun sake haɗuwa don ci gaba ko ɗorawa daga inda muka tsaya a karatunmu na wannan littafi mai albarka wanda Malam Muhammad ibn Ibrahim Al-Hamad ya rubuta, ya kuma yi littafin suna ko matashiya da Su'ul Khuluq, mazahiruhu wa asbabuhu wa ilaju. Idan ba mu manta ba, a karatunmu na zangon farko, malami ya mana bayani game da me ake ce ma su'ul khuluq, munanan ɗabi'u. Sannan ya yi kawo mana zantuttuka da nasoshi na shari'a waɗanda suka zo suna kushe mummunar ɗabi'a. Sannan ya fara kawo mana jeren giyar alamomi, ayyuka da ke nuna mutum yana da munanan ɗabi'u. Na jin mun ji daga alama ta 1 har zuwa ta 17. Alama ta farko ita ce kaushi da tsanani. Alama ta biyu, haɗe fuska da ɗaure fuska, shammar. Alama ta uku, saurin fushi. Alama ta huɗu, wuce gona da iri wurin zargi da kuma yi wa mutane faɗa. Alama ta biyar ita ce girman kai. Alama ta shida ita ce izgili da gatse wa mutane. Ta shida ita ce jifan juna da miyagun laƙabobi. Ta takwas ita ce giba. Ta tara ita ce annamimanci. Alama ta 10 ita ce sauraron maganar mutane da kuma yin aiki da ita ba tare da bin diddigi da tantance abin da aka ji na labari ba, musamman abin da ya shafi sharri. Alama ta 11 ita ce bin diddigi da bibiyar mutane da nufinsu da sharri don a gano kuskure ko laifi ko aibin wane. Alama ta 12 ita ce zama da mutane da fuska biyu. Alama ta 13, munana zato ga jama'a. Ta 14, yaɗa sirri da rashin riƙe sirri. Ta 15, kama mutane da dukkan wani kuskure da za su yi maka Ka ce duk wani abin da aka yi maka sai ka ɗauki mataki a kai. Ta 16, rashin karɓan hanzari da uzuri daga wanda ya maka ba daidai ba. Ta 17, juya wa juna baya da kuma ƙaurace wa juna saboda wani abu da ya faru na rashin fahimta. Waɗannan alamomi ne guda 17 da muka yi karatu a kansu. Alama ta 18 da za mu tashi a kanta cikin alamomi na su'ul khuluq ita ce alhasad, hasada. Daga wancan lokacin na yi wannan bita a gurguje saboda wata ɗaya kenan, kusan wata ɗaya cir. Karatunmu na ƙarshe mun yi shi ranar 2 ko kuma ranar 5 ga watan, ranar 2 ga watan 3. Yau kuma muna 5 ga watan 4, hijira na da shekara 1444, wanda ya daidai da 5 ga watan 9 a wancan lokacin. Yau kuma 1 ga watan 10 a kalandar albashi idan ya inganta. Alama ta 18 ‘yan uwa ita ce alhasad, hasada, wanda idan aka ce hasada, malam ya ce wa huwa tamanni zawali ni'matil mahsud, shine fata da gurin irin abin da aka yi wa wani bawa na ni'ima, wannan ni'imar ta gushe, a rasa ta. Aw huwa al-bughd wal karahiyatu lima yarahu min husni halil mahsud, ko kuma shine kyama da jin haushi da nuna ƙiyayya ga abin da mutum yake gani na ni'ima a tare da wanda ake mahassada. Hassada ita ce ka ga alkhairi a tare da wani mutum ya sa a ran shi ina ma wani ya rasa abin da yake da shi na alkhairi. Wannan malam ya ce wal hasadu da'un udal, hasada cuta ce gagararriya, ta gagari dukkan likitoci, an rasa samun maganinta. Idan dai ta kama mutum kashe shi take, Allah ya tsare mu. Wasummun kattal, guba ce mai yawan kisa, la yaslamu minhu illa man sallamahu al-kabirul muta'al. Babu wanda yake kuɓuta ya tsira daga wannan cuta, wannan ciwo na hasada, sai wanda Allah madaukakin sarki ya tseratar da shi, ya kuɓutar da shi. Walihadha qila, saboda haka ne ma malamai suke cewa ma khala jasadun min hasad, babu wani mutum da ba shi da hasada. Kowa da kake gani akwai ciwon, asalin ciwon hasada a tare da shi. Walakin nan la'ima yubdihi, kaskantacce mare mutunci sai ya bayyana hasadar tasa a fili. Wal karima yukhfihi, shi kuma mai dattaku da sanin ya kamata, babban mutum karimi, sai ya danne hasadar tasa ya ɓoye ta. Fama aksara wuqu alhasadi bainan nas, ya ce irin yadda hasada take faruwa a tsakanin mutane, yawan nashi ya kai abin da za a kalla ai mamaki. Fa hadha yuhsadu li ilmihi, wancan ana masa hasada saboda iliminsa. Wa hadha yuhsadu li malihi, wancan kuma ana masa hasada saboda dukiya da Allah ya bashi. Wa hadha li jahihi, wancan kuma ana masa hasada saboda wani matsayi da ɗaukaka da faɗa a ji da alfarma da yake da ita a cikin jama'a. Wa hadha li manzilatihi bainan nas, wannan kuma saboda matsayinsa a tsakanin mutane sai a riƙa yi masa hassada. Waɗannan duka wasu dalilai ne, wasu ni'imomi ne da Allah Maɗaukakin sarki yakan zaɓi wasu daga cikin bayinsa ya raba musu, kuma kowanne daga cikinsu an ba shi ne a matsayin gwaji, jarabawa ce. To amma kuma sai kaga wani shi wannan ɗin bai mishi ba, yana jin zafi da ciwon dan me za wane zai samu kaza ni ban samu, Dan meye wane zai zama kaza ni ban zama ba? Kila mun gane. Malam ya ci gaba da cewa wa aktsaru ma yaqa'u bainan nuzara'i. Hasada mafi galibin lokaci yana faruwa ne tsakanin tsarekun juna, wal mutasharikina, tsakanin waɗanda suka yi tarayya a wata harka cikin harkoki. Sun yi tarayya a harka ta karatu, sun yi tarayya a harka ta sarauta, sun yi tarayya a harka ta kasuwanci da makamantansu. Sai wani ya samu abin da wani bai samu ba, daga nan wurin sai hassada ta bayyana. Allah shi kyauta. Wa aksaru minhu ma yakunu fi sufufin nisa. Hasada mafi yawanci yafi faruwa a tsakankanin mata. Kila wannan a yankin su ne ko? Eh, amma a nan a dai yanda muke, to har tsakankanin mazan ma ba gwamma. A da mata suke yi, har suke da kishi, har ana samun kishiyar farfajiya, haka ne? To amma yanzu tsakani da Allah a cikin mu maza hakan ya dawo kanmu ko bai dawo ba? Ya dawo. To mu sani cewa ba alkhairi bace. Don haka mu ƙoƙari mu kama Allah mu riƙe, mu nisanci yin hassada, mu roƙi Allah ya yaye mana wannan cutar, don fitina ce ga wadda yake da wannan cutar kuma yake bayyanar da ita. Wal hasadu khuluqun dhamim. Malam ya ce hasada wata ɗabi'a ce mummuna, abin kyama da zargi. Wa maslakun sha'in, wani irin tafarki ne wanda yake ƙazantacce mummuna a bishi. Fa huwa mudirrun bil badani wad din. Hasada tana cutar da gangan jiki, tana cutar da addinin mutum. Wa huwa min a'zami al asbab al mujibati lil furqati wal ikhtilaf. Hasada na cikin mafiya girman sanadi dalilai da ke haifar da rabuwan kai da saɓani. Qala ba'du salaf, daga cikin malamai magabata an samu waɗanda suka yi magana akan hasada suka ce alhasadu awwalu dhanbin usiya Allahu bihi fi sama'i. Hasada ita ce zunubi na farko da aka saba wa Allah Maɗaukakin sarki da ita a sama. Ya'ani hasada Iblis li Adama alaihi salam. Alam yana nufin hasadar da Iblis shedan yayi wa annabi Adam alaihi salam. Wal hasadu fil haqiqa, in kana son ka gane asalin hasada ya take, mecece ita, malam ya ce i'tiradun ala qada'illahi wa hikmatihi, jayayya ne da hukuncin Allah da hikimarsa. Shi kuma Allah Maɗaukakin sarki la radda li qada'ihi wala mu'aqqiba li hukmihi. Duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara, to wallahi ba mai mayar da shi. Kuma akwai hikima a cikin hakan. Ta yiwu ma wanda yake hasadar, wanda ake wa hasadar, Allah ya bashi wannan cikin sanadin da ya sa ya bashi, shi wanda yake hasadan ya amfana da shi. Kila mun gane, amma sai kaga mun bige da yi wa junanmu hasada, wanda wannan babban kuskure ne. Walihada qila, saboda haka ne malamai suka ce man radiya bi qada'illahi lam yuskhitu ahad ahad. Duk wanda ya yarda da hukuncin Allah, kaddarar Allah, lam yuskhithu ahad, babu wanda zai bata mishi rai, babu wanda zai sashi takaici saboda wani abu da ya gani a tare da shi. Wa man qana'a bi ata'ihi lam yadkhulhu hasad. Wanda ya wadatu da irin abin da Allah ya bashi, ya gode wa Allah akan wannan, to hasada ba ta da mashiga zuwa ga zuciyarsa. Wannan yana nuna mana abin da ke jawo hasada shine rashin yarda da hukuncin Allah da kuma raina ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya wa bawa. Wanda idan ka kalla za ka ga yadda wani ya fi ka, kai ma in za a yi ƙidaya ka fi wasu da yawa. Da a ce duk wanda ka fi shi, ai duk wanda ka fi shi sai ya maka hasada, to da ko kai ma ka ji a jikinka.
Duk da cewa hasada ita, yadda Hausawa suke faɗa, gaskiya ne, taki ce. Hasada taki ce. Wani abin ma na alkhairi kai ba zai same ka ba sai ta hanyar in an yi maka hasada. Allah ya ji kan mai hikima yake cewa wa idza arada Allahu nashra fadilatin tuyat ataha laha lisana hasudi. Idan akwai wata falala da Allah ya baka ita, aka nade ta ba a san da ita ba, in Allah yana son ya fito da ita, ya bayyana ta, ya yada ta, shikenan sai ya baiwa harshen mai hasada dama ya fito ta magana a kanka. Shikenan sai mutane hankalinsu ya koma wurin, sai a gane ashe kai ɗin nan ma kana da alkhairi kaza, kana da kaza, kana da kaza. Kila mun gane jama'a. Summa innal hasida huwa awwalu mutadarririn min hasadi. Kuma daga cikin musiba ta hasada, shi mai yin hasada shine mutum na farko da yake cutuwa da wannan cuta ta hasada. Shi yake ƙonuwa da wutar hasada, shine mutum na farko da zai ƙonu da wannan wuta ta hasada. Faddararu lahiqun bihi la mahala. Wannan cutuwar dole sai ya riski mai yin hasada, ba makawa. Wannan cutar sai ta sami mai yin hasada kafin ta kai ga wani, babu wani makawa akan wannan. Qala ba'dhum, wasu daga cikin malamai magabata suka ce, ma ra'aitu zaliman ashbaha bi mazlumin min al-hasud. Ni ban taba ganin azzalimi wanda yayi kama daidai wa daida da wanda aka zalunta ba kamar mai hasada. Nafasun da'im, shi dai hasadan nan tana tare da shi a koda yaushe, ba ta yankewa. Wa hammul lazim, kuma damuwa yana nan a tare da shi baya daukewa. Damuwa tana nan a tare da shi ba ta daukewa. Wa qalbun ha'il, ga zuciyarsa tana ta dirkaniya, tana ta fagauniya, tana ta walagigi. Allah shi kyauta. Ko da wannan ukun aka bar mutum, ai ya shiga bala'i. Ka ga natsuwa ya kare masa gaba ɗaya. Ba za a gan shi cikin natsuwa da dattaku da kwanciyar hankali ba. Kullum yana nan yana tunanin wane fa abu kaza yake da shi, wane ya samu kaza, wane ya samu kaza. Daga nan wurin har ƙarshe ya samu kanshi hawan jini. Daga hawan jini sai a koma me? Sai a samu sashi ko? To ya fito ya ga abin da wanan yake da shi ma sai Allah ya hana mishi ya kwance shi. Daga nan Allah ya karɓi abinsa. Kuma ya koma ya amsa tambaya akan wannan abin da yake yi na bakin ciki da kuma i'tiradi, jayayya da hukuncin Allah madaukakin sarki. Wakila aidan, wasu malamai, mai hikima ya ce, lillahi darul hasadi ma adala ba da bi sahibihi faqatala. Yace ikon Allah, alherin Allah ya kai ga hasada, cutar hasada da ta tashi yin aiki akan wanda yake yin ta, ta fara aiki, ta fara kashe shi kafin ta kai kan kowa. Idan muka nemi Saidul Khatir na Ibn al-Jauzi, ya kawo kissar da ta sa shi mai wannan baitin ya faɗe shi. A gurguje da kissar take, a zamanin Khalifa Al-Mu'tasim Billahi an samu wani bawan Allah mai iya zama da mutane, yana da ɗabi'u da halaye na gari wanda inda ya zauna da kai sai ya shiga cikin zuciyarka. Daga ƙauye yake shigo birni. Da ya shigo birni ya je fada, Al-Mu'tasim ya saurare shi, sai ya ji yana ƙaunarsa, ya jawo shi a jiki. Har sai da ta kai ma wannan ɗin ya samu matsayi a wurin khalifa, in ya zo ba a mai iso, kai tsaye zai shiga wurin khalifa. Cikin ministocin khalifa akwai wanda kuma Allah ya jarabce shi da cuta ta hassada. Baya jin daɗi, baya so, yana baƙin cikin yaya wannan zai zo daga ƙauye ya samu irin wannan matsayi a wurin khalifa. Ya zauna ya ɓata dare yana ta tunanin yadda zai yi ya haɗa shi faɗa da khalifa. Wata rana sai ya sa aka shirya mishi abinci, sai ya riƙa kusantar wannan bawan Allah, ya ja shi a jiki. Ai kai tunda sarki na son ka ana tare, muna ƙaunar ka, muna jin ji da kai, duk abin da zai same ka mummuna ba masu.
San mai hasada ya iya yu'tika min tarafin lisani halawatan wa yarugu minka kama yarugu sa'labu. Ya mishi irin wannan zaƙin daɗin bakin har ya fahimci, har ya ɗauka cewa wannan nashi ne, mai ƙaunar shi ne, mai ƙaunar sarki ne, tunda sarki na son shi, shi ma yana son shi. Wata rana sai sa aka yi girki a gidansa, ya ce idan za ka je fada, kafin ka wuce fada ka biyo, na sa an ɗan yi mana wani ɗan shiri mu kimtsa a nan gida, sannan sai mu tafi fada tare. Ya ce to aiko Allah ya taimaki waziri, na gode, Allah ya saka da alheri. Sai sa aka cika tafannuwa a girkin, a abincin. Aka zo aka ci abinci aka gama, suka kama hanyar fada. Kafin su shiga sai ce kash, na manta fada za mu zo, gashi kuma mun ci tafannuwa, bai kamata a ce khalifa ya ji warin tafannuwa a tare da kai ba, ba daɗi. Ya ce wallahi. Ce to ya za a yi? Ya ce yanda za a yi, in ka je, in ya jawo ka kusa yana magana da kai, ka ɗan riƙa kawar da kai haka in za ka yi mishi magana, kar ya ji ɗoyi da hamamin wannan tafarnuwa. Ya ce aiko ka ban shawara, kai masoyina ne, Allah ya saka da alheri. Suka shiga fada, sai ya zaga shi wannan wazirin ya je ya ce masarki, to magana fa sun maganganu sun yi yawa a gari, na ga ba zan iya bari ba sai na gaya maka. Abin da wane ya fita gari yana cewa wai kana warin baki, Allah ya baka nasara. Ce au, to shikenan za mu gani. Wannan bawan Allah ya shigo wurin sarki, ya gaisa da sarki. Sarki ya duko zai magana da shi, sai ga yana kawar da kai haka yana mishi magana, yana ɗan rurrufewa yana haka. Ce ab, maganar waziri ta tabbata. Eh, maganar waziri ta tabbata. Daga nan sai sarki ya mai ɗif. A ƙarshe dai sarki yana jin ciwon wannan abin, shi al-mu'tasim billahi sai ya rubuta wasiƙa. Ya sa aka rubuta wasiƙa a kaima wani gwamna cikin gwamnoninsa. Abin da ke cikin wasiƙar shine, wanda ke ɗauke da wannan wasiƙar idan ya zo fadrib aunuqahu, ka sare mishi wuya a kashe shi. Ya ce ina wane? Ya ce gani, Allah ya taimaki khalifa. Ya ce ga wannan saƙon ka kai ma gwamnawa ne, daga gare ni ne, kuma ina jira ka dawo min da sakamako, yaya aka yi? Ya ce to shi kenan, Allah shi taimaki khalifa, zan je. Shi wannan waziri sai ya ɗauka cewa wancan rami da ya haƙa wannan ya ƙetare bai faɗa ba. Yanzu sarki ma ƙauna ce ta sa ya aika shi wurin gwamna a samu wani kyauta mai yawa a bashi. Sai ya dawo ya same shi, ya ce yadda sarki ya saba da kai, a ce ka yi tafiya mai tsawo haka, ai bai kamata ka tafi ba, kai ma kanka za ka sha wuya, za ka sha wahalar tafiya, bari kawai ni in ɗauke maka wannan wahalar, in karɓi takardar, ga ma dirhami 1000 na baka. Eh, haka yake, ga dirhami 1000 na baka. Ya ce sai abin da waziri ya ce, ni na ja da zancen waziri. Ya ce to ka bani, ni zan kai wasiƙa. Waziri ya karɓi wasiƙa ya tafi ya kai, ana karanta wasiƙa aka sare mai wuya. Ƙila mun gane. Kwana ɗaya, biyu, uku, sarki bai ga waziri bai ce wai ina waziri ne? Aka ce ai gaskiya an kwana biyu ba a ganinsa. Sai ce to ina wane? Aka ce yana nan. Ce a kira shi. Da ya zo sai ce na aike ka, ya baka tafi ba? Sai ce ai ga yanda muka yi da waziri. Ya ce to amma kai ma fa an gaya mun maganganu a kanka, ka je kana cewa wai ni abkhar ne, ina warin baki. Sai ce Allah shi taimaki khalifa, wane ni? Ce to akwai ranar da ka zo nan ina maka magana kana kawar da kai. Ya ce ai waziri ne ya shirya mana walima a gidansa, kuma a abincin an sa tafarnuwa. Sai waziri ya ce min bai kamata in zo ina magana da kai ka riƙa jin warin tafarnuwa daga bakina ba, in na zo in riƙa kawar da kai ina rufe hanci. Abin da ya faru kenan. Sai ce ikon Allah.
To shine shi wannan balaraben ƙauyen sai ya ce lillahi darrul hasadi ma a'dala bada abi sahibihi faqatala. Saboda haka mu kiyaye hasada da me ita take farawa. Wa qala ibn al-Mu'taz, ibn al-Mu'taz ya ce isbir ala kaidil hasudi fa inna sabraka qatilu kan nari ta'kulu ba'daha in lam tajid ma ta'kulu. Yace kayi haƙuri akan dukkan makirci da makarkashiyar da mai hasada yake kulla maka, domin wannan haƙurin da za ka yi shi zai kashe shi da baƙin ciki. Sai ya ɗauka baka ji ciwo da ɗacin abin ba, kuma ya yi ne ya ga ka shiga wani hali, sai ya ganka fes. To sai wannan baƙin cikin ya dame shi ya kashe shi. Annaru ta'kulu ba'daha in lam tajid ma ta'kulu. Wuta idan bata samu abin da za ta ci ba, wa take ci? Kanta take cinyewa, sai kaga ta me ta mutu. An gane? Qala ibn al-Muqaffi' liyakun ma tusrifu bihi al-adha an nafsika alla takuna hasuda. Ka riƙe abin da zaka riƙa kawarwa kanka da dukkan wata cuta, abin da zaka riƙe taimaka maka wurin wannan aikin, kar ka zan mai hasada ga wani. Fa innal hasada khuluqul la'im. Hasada wani hali ne na kaskanci, na rashin kirki, na rashin sanin ya kamata. Wa min lu'mihi, daga rashin mutunci, rashin kirkin hali na hasada, annahu muwakkalun bil adna fal adna min al aqaribi. An danganta, an wakilta hasada ne zuwa ga wanda suka fi kusa da kusa da kusa da shi wanda Allah ya yi wa ni'ima din cikin dangi makusanta. Wani can daga nesa zai zo ya maka hasada ne? Wake hama wani hasada? An gane? Ai da ɗan gari akan ci gari ko? Eh, naka ke ba da kai. Naka shi yake ba da kai, wai an kama gafiya ta wutsiya. Ko? Allah shi kyauta. Ta shige rami ne gafiya, an biyo ta ta shige rami. Sai ta ɗauka ta shige duka, ashe wutsiyar tana waje. Da aka zo kawai sai aka kama wutsiyan aka jawo ta. Shine wai sai ta ce kai, amma dai naka ke ba da kai. Haka ne ko ba haka ba ne? Allah shi kyauta. Wal akfa, da kuma tsarekun juna. Hasada tana faruwa ne tsakanin tsareku, wal ma'arif, da abokai da ake da sanayya a ciki, wal khulata, da abokai da ake gwagwarmaya, ake cuɗanya cikin wani aiki, cikin ayyuka, cikin wata harka, cikin harkoki, wal ikhwan, da ƴan uwa. Anan hasada ta yi katutu, Allah shi kyauta. Saboda haka wannan mummunar ɗabi'a ce, Allah ka tsare mu da ita. Mazhari na 19, alhiqdu, ƙulli da riƙo. Fatajidu minan nasi man yahmilu qalban aswada. Aka iya samu a cikin mutane wani yana da bakar zuciya. La ya'rifu lil afwi tariqa, shi bai san wata hanya ta sasanci ko afuwa ko yafiya ba. Wala lisafhi sabila, wai kawar da kai ya yafi abin da aka yi mishi, ba wannan a tsarin rayuwarsa. Fa idza ma usi'a fi haqqihi min ayyi ahadin fa innahu yahfazu tilka al-isa'a. Idan aka munana masa, kowaye ya munana masa, yana nan ya riƙe wannan munanawa da aka yi masa. Wala yakadu yansaha, ba zai taɓa mantawa da wannan munanawa da aka yi masa ba. Mahma taqadama al-ahdu alaiha, duk yadda lokaci yayi tsawo, lokaci ya wuce, an ce lokaci yana wanke komai ko, shi a wurin shi ba abin da lokaci yake wankewa sai alkhairin da aka yi masa. Amma in dai an cutar da shi, to abin yana nan a ran shi. Fatajiduhu yatarabbasu bi sahibihi ad-dawa'ir, sai kaga yana nan yana dakon musibu da bala'o'i su afkawa wannan wanda yake ya cutar da shi din. Wa yantaziru minhu girra, yana nan yana jiran wata gaba ya same shi a arafkane, ba shiri ba kimtsi, ya afka ya cutar da shi. Ku haɗu da shi ya ta maka dariya. Hausawa suke cewa dariya ba so ba, ko in ce ya ta maka yaƙi.
Ai ana tare ba matsala, ai kaza kaza, ai duk tafiyar ɗaya ce. Haba, me a ciki, ya wuce, ashe bai wuce ba. Yana so ne ka saki jiki da shi, sai ran da wata dama ta samu, kai ka ɗauka cewa wancan an manta, an yafe wa juna, ya wuce, sai amfani da damar kai ya cutar da kai. Akwai irin waɗannan. Wa yantaziru minhu girra liyanfuza ilaihi min khilaliha, dan ya samu dama ta wannan hanyar. Wancan ya manta da komai, ya saki jiki, sai ya samu damar da zai cutar da shi. Fayarwi galilahu, a nan wurin sai ya fashe haushinsa. Wa yashfi ghaizahu, a nan wurin sai ya huce takaicinsa. An gane? Allah shi kyauta. Mazhari na 20, mujaratu sufaha'i, biye mawawaye yana cikin munanan ɗabi'u. An gane? Biye wa wawaye. Fa hunaka man idha ibtuliya bi safihin sakit la khalaqa lahu wa la muru'ata fihi akhadha yujarihi fi safahihi wa qilihi wa qalihi. Cikin mutane akwai wanda idan Allah ya jarabce shi da wani wawa, haka malam ya ce wawa, sakit, wani makaskanci mare daraja, la khalaqa lahu, wanda bai da mutunci, wala muru'a, bai da dattako, akhadha yujarihi, in yi maka sai ka ce sai ka rama. An gane? In yi maka sai ka ce sai ka rama. Shikenan sai ya riƙa biye mishi a wauta da yake yi da maganganu da yake faɗa. Mimma yaj'aluhu urdatan li sama'i ma la yurdihi. In ka biye ma irin wannan, ka aje kanka a wurin da zaka iya jin abin da baka so ka ji. Tunda shi dama bai da mutunci, ko a gaban waye zai iya faɗar magana. To in ya je yana yi a bayanka, ka gode wa Allah ma a bayanka yake yi, kar kuma ka nuna mishi ka sani. Dan in ka fito ka nuna mishi ka sani, shi burin shi kila ta haɗa ku, kai kana da kima da mutunci. An gane jama'a? Kai kana da kima da mutunci a wurin waɗanda kake da kima a gaban su, ya keta ka, ya zubar maka da dukkan wani mutunci naka. Ta ina zai samu wannan damar? In ka biye masa ka tanka shi. Amma in baka biye masa ba fa, shikenan ka huta. Allah ka taimake mu mu fi ƙarfin zukatanmu. Mimma yaj'aluhu urdatan li sama'i ma la yurdihi min sakitil qawli wa marzuli. Zai ji dukkan maganar banza da bai so ya ji, zai ji dukkan zance na wofi da baya so ya ji a gaya mishi akan idin shi kuma a gaban shi, dan babu kunya. Fa yusbihu bidhalika musawiyan lisafihi, sai su zama daidai wa daidai da shi wanda mai mutuncin da kuma wancan wawan. Iz nazala ilaihi wa hatta ila rutbatihi, shi Allah ya daga shi ya yi shi mai mutunci, wancan kuma makaskanci ne, sai ya sauko da kanshi ya dawo da kanshi mataki irin na wancan wawan. Ai wanda ka wuce shi ka wuce shi, wanda ka fi shi ka fi shi, kai ka sani. Kuma in yi takale ka katanka, to ka ɗaga shi ne kai kuma ka sako da kanka. An gane jama'a? Mun gane? Allah ya datar da mu. Yanzu duk sanka da ka sha mangwaro, kana ƙasa, ɗanta ya nuna yana sama, ya kake yi? Eh, sai kai jifa ko ka sa makata ko? Haka ne? In bai faɗo ba ka sha? To haka fa shi a kullum kai ne mangwaron a sama, shi ko mare mutunci shine mai son ya sha mangwaron a ƙasa. Kaga in ya takalo ka ko ya jefo ka katanka, ka faɗo kenan. Sai me ya rage? Ya samu yadda yake so. Malam ya ce, mai hikima yana cewa idza jaraita fi khuluqin dani'an fa anta wa man tujarihi sawa'u. Ra'aytu al-hurra yajtanibu al-makhazi wa yahmihi 'anil ghadri al-wafa'u. Wama min shiddatin illa sayati laha min ba'di shiddatiha rakha'u. Laqad jarrabtu hadha ad-dahra hatta afadatni at-tajarub wal ana'u.
Idza ma ra'su ahli albayti walla ba da lahum minan nasil jafa'u. Mai hikima yake cewa, Abu Tammam ne wannan baitocin, ya ce idan ka riƙa biyewa makaskanci a abin da yake yi na hali na kaskanci, fa anta wa man tujarihi sawa'u, da kai da mai wanda kake biye masa din duk kun zama ɗaya. Shi cikakken mutum ɗa, ra'aitul hurra yajtanibul makhazi, duk wani abu da zai jawo mishi kaskanci da wulakanci, kunyata da taɓewa, yana nisantarsa. Wa yahmihi anil ghadril wafa'u, halasci kuma yana hana shi shi ya yaudara. Wa ma min shiddatin illa sayati laha min ba'di shiddatiha rakha'u, ba wani tsanani face bayan wannan tsananin za a samu sauƙi. Yace laqad jarrabtu hadha ad-dahra hatta afadatni at-tajarubu wa ana'u. Na ga duniya, na jarraba duniyar nan, na ga yadda take, har sai da ɗawainiya da fama da duniyar nan ya koya min karatu mai yawa. Idza ma ra'su ahli albayti walla, idan babba a gida ya mutu, da ana girmama ku, ana son ku, ana nuna ku ne wanda ake yi muku dan shi, idan ya kauce, badalahum minan nasil jafa'u, daga nan wurin sai kaga jafa'i daga mutane wanda ba ka tsammanin zai keta ka, saboda wancan da ake mutunta ka dan shi baya nan, sai kaga yayi me, ya keta ka. Wanda kullun shi zai zo gidanka ya gaishe ka, ya share maka ƙofar gida, idan mai gidan ya kauce, ya kake tsammani? Eh, ba wai ba zai zo ba, za ku haɗu a hanya ma, wane kana nan? Ce ina nan, ina ruwanka, ina zaman ka ne? Haka ne ko ba haka ba ne? Shine badalahu mu'minan nasil jafa'u din. Allah shi kyauta. Qala al-Ahnaf ibn Qais, al-Ahnaf ibn Qais ya ce, man lam yasbir ala kalimatin sami'a kalimatin. Wanda ya kasa yin haƙuri akan kalma ɗaya mummuna na cusgunawa da aka gaya masa, ya kasa yin haƙuri akan wannan kalmar, to zai ji ko kalmomi irin ta masu yawa. Ai in an yi maka ɗaya kai haƙuri, ta tsaya a ɗaya. Idan karama me zai faru? Eh, ka taro match. Kuma kai iya karatunka da digiri ɗinka ba a nan kai ba, su kuma waɗancan har da masters da PhD sun iya a nan wurin. An gane jama'a? Allah shi kyauta. Wa rubba ghaizin tajarra'tuhu makhafata ma huwa ashaddu minhu. Yace so da yawa nakan haɗi takaici saboda jin tsoron abin da yafi haka muni da za a iya yi min ko a gaya min ko in ji daga wasu. Idan suka yi min abin ya ɓata min rai, amma sai in danne, sai in haɗiye, ya tsaya a iyanan. Daga ci wannan na 20 kenan. Na 21, qillatul haya'i, rashin kunya. Fal haya'u khuluqun yab'athu ala fi'lil jamili wa tarkil qabih. Kunya wata ɗabi'a ce da take ɗora mutum a bigire na aikata dukkan abin da yake mai kyau da kuma nisantar dukkan abin da yake mummuna. Fa idza urriya al-insanu minhu wa uttila min at-tahalli bih. In aka tuɓe mutum daga kunya, aka raba shi da kunya, fala tasal amma yaktarifuhu min raza'il. Kar ma ka tsaya tambayar irin abin da zai iya aikatawa na rashin mutunci, na ayyuka na kaskanci da wulakanci. Wala ta'jab mimma sayartakibuhu min hamaqat. Kar kai mamakin irin abin da zai aikata na wauta. An gane? Fa qalilul haya'i la ya'bahu bidunuwi himmatihi. Mare kunya bai damu ba idan himmarsa ta yi ƙasa. Wala yubali bi sufuli qadari, bai damu ba in matsayinsa ya sauko. Wala yajidu ma yab'athuhu lil fada'il, bai da wani abin da zai bashi himma ko ya karfafe shi, ya yunkurar da shi zuwa ga ayyuka na karamci, ayyuka masu kyau na dattaku da sanin ya kamata. Wala ma yuqsiruhu anir rada'il, kuma bai da wani burki Da ke dakatar da shi daga aikata ayyuka miyagu na kaskanci. Ai kunya ta yi ko? Kunya ta yi. In aka ce ba kunya to shikenan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa, inna mimma adraka an-nasu min kalamin nubuwwati al-ula idza lam tastahyi fasna ma shi'ta. Daga cikin abin da mutane suka riska na zance na annabta tun na farko, idan baka jin kunya to kai duk abin da kaga dama. Wannan yana nuna cewa mara kunya komai zai iya yi. Mun gane jama'a. Malam ya ce, haza wa liqillatil haya'i suwarun adidatun. Rashin kunya suna da salo-salo masu yawa. Na daga ciki almujaharatu bil ma'asi umuman. Fitowa garda garbajin kunyan sarki bare bafaji. A aikata ayyuka na sabon Allah a idon kowa, ba a shakkan kowa. Yanzu abubuwan da muke ji muke gani a yau yake faruwa daga matasa maza da mata, me ya jawo shi? Rashin kunya ne. Mu dai alhamdulillahi mun taso a lokacin da akwai guggubin kunya. In akwai na gaba da kai a wuri ba ka iya magana. Amma yanzu ko iyayensu ne a wurin za su faɗi duk abin da suka ga dama, kuma za su aikata duk abin da suke so. Rashin kunya ne. Ba at-tadkhil, shan taba sigari, khususan fil amakin al'am, musamman a cikin jama'a. Fattadkhinu sharrun wa bala'un bi ijma'il uqala'i. Shan taba sigari sharri ne kuma bala'i ne, dukkan masu hankali sun yi ijma'i akan wannan. Wa huwa muharramun kama bayyana zalika al-ulama'u, kuma haramtaccen aiki ne kamar yadda malamai suka yi bayanin haka. Wani zai ce maka a'a, ai Musa, ai makaruhi ne ko shan ki banza barin ki banza, ba haka ba ne, haramun ne. Domin mu a shari'a mun sani cewa Allah ya yi mana bayanin abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo yana yi. An gane? Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili. Sai ce me? Ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alaihim al-khaba'isa. A ɓangaren abinci da abin sha akwai at-tayyibat su ne halal, akwai al-khaba'ith su ne haram. Yanzu aka ce ka ɗauki sigari, shi mai shan sigari a bashi a ce mata hukunci, a je a dangin tayyibat zai sa ta ko a dangin khaba'is? Eh, to tun daga nan yayi mata hukunci, banda abin da ke cikin ta na cutarwa da halakarwa. Allah madaukakin sarki kuma ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Mun gane jama'a? Kar wani ya zo ya ce maka ka bani dalili karara da ya ce shan sigari haramun ne. An gane? Suka ce ai dalilin a bayyane yake. Shan sigari tayyib ne ko khabith? An gane? Kuma nafi' ne ko dar? To kaga ya hada waɗannan abubuwa guda biyu. Ko da tayyib ne, in kana darran bika fa huwa muharramun alayka anta shakhsiyan. Bare kuma ya hada biyun, ga al-khubuthu ga kuma ad-durru. Mun gane jama'a? Malam ya ce walakin al-baliyata ta'zumu indama yata'atahu sharibuhu amama mala'in minan nas. Bala'in takan girma ne idan mai shanta ya riƙa shanta a tsakanin jama'a, aw fi makanin am, ko a wuri na taron mutane, imma bi mustashfa, ko a asibiti, aw ta'ira, ko a jirgin sama, aw qitar, ko a jirgin ƙasa, aw fi makanin tizarin, ko a wuri da ake zama dan jira, aw nahwi zalika, ko makamantan wannan. Fa kam min mithli hadha al-amali min at-tamadi fil qiha. Irin abin da ke cikin irin wannan aikin na zaƙewa da wuce gona da iri a wurin aikata rashin mutunci yayi yawa.
Wa kam fihi min qillati almubalati bil akharin, irin abin da ke cikin sa na halin ko in kula da sauran mutane, kanka kawai ka sani, yayi yawa. Domin duk wanda baya shanta yana cutuwa da warinta. Haka ne? To me zai sa a zo al'amakinul amma a riƙa shanta? Thumma kaifa tatibu nafsu hadha al-muddakhin wa huwa yu'zi man hawlahu bi anfasihi al-karihati al-muntina. Yaya rayuwar mai shan sigarin nan za ta yi masa daɗi a daidai lokacin da yana cutar da waɗanda ke kusa da shi, daidai numfashinsa cutarwa ne? Za ka gane haka sai in mutum ya sha ta ya zo sallah. Aka yi rashin sa'a ya tsaya a kusa da kai, sai an yi sujada. Kai da kake so a tsawaita sujada don ka faɗi bukatu ga Allah, sai ka ji duk ka ƙosa, wai shi liman ba zai ɗago ba ne? Saboda a wannan wurin numfashinka na shiga nashi, nashi yana shiga naka. Kai naka sai ya fito mishi tayyib tahir, shi kuma naqi, shi kuma nashi sai ya fito maka mene? Khabis, qabih, natin. Allah shi kyauta. Malam ya ci gaba da cewa thumma kaifa yastasigu ilhaqu ad-darar bi ghairi, yaya zai yi ya halasta wa kansa cutar da dan uwansa? Faqad yakunu min bainil hadirin man huwa musabun birrab. A cikin waɗanda suke wurin ta yiwu akwai wanda shi yana da cuta ta lalurar asma, aw mimman yata'adha bi ra'ihati dukhan, ko kuma a cikin su akwai wanda yake cutuwa matuƙar cutuwa idan ya ji warin taba sigari. Mun gane wannan? Jim, daga cikin abubuwa da ke nuna ƙarancin kunya, almumatalatu bid-daini, taurin bashi. Fatajidu minan nasi man ya'ti ila rajulin maisuril hal fayubdi lahu hajata. Sai kaga cikin mutane akwai wanda zai zo wurin wani wanda ya ga yana da rufin asiri, yana da wadata gwargwado, ya bayyana masa bukatunsa, ya nuna masa tsananin bukatarsa da damuwarsa. Wa yaltamisu minhu i'anatahu bi taqdimi salafatin lahu ila waqtin qarib. Yace ka taimake ni da wani abu na bashi, ka bani kaza nan nan kusa zan biya ka. Wa ma hiya illa an yadhfara bi irbi, in dai burinsa ya cika, bukatarsa ta biya, ya samu abin da yake so, summa yatanakkaru li sahibihi, daga nan kawai sai ya wa dan uwan abokin nasa fuska. In yana da ɗan ragowar kunya ba zai yadda ma su riƙa haɗuwa ba, in ya hange shi ta can sai ya zaga ta can. Haka ne? Amma in kunyar ta ƙare fa, zai kalle ka ƙiri da muzu, kuma ukun ba zai ce maka ba. Kai kuma kana jin nauyin ka ce mishi wane lokacin da muka safa ya wuce, shi kuma wannan nauyin yake so. Ko ba haka ba ne? Akwai a cikin ko babu? To mu gyara. Wa yuqlibu lahu dhahra al-mijan, daga nan kawai sai ya juya mishi bayan garkuwa, wato ya juya mai baya, ya sa wani shamaki shinge tsakanin shi da shi, tunda dai buƙata ta biya shi kenan. Fa yabda'u bil mumatalati, ya fara jan kafa wurin biyan bashi, ya ta jinkiri. Wa yusawwifu bis sadadi, ya riƙa cewa ai zan biya, ai zan biya, ai zan biya. Wa hadha dalilun ala da'atin nafs, wannan alama ce da ke nuna cewa zuciyar mutum makaskanciyar zuciya ce. Wasu ilkhuluq, dalili ne da ke nuna cewa akwai mummunan ɗabi'a a tare da mutum. Wa qillatil haya'i, da kuma ƙarancin kunya. Dal almu'akasatul hatifiyya, tsara 'yan mata a waya. Rashin kunya ne. Allah ya gafarta wa malam, mu ba wai a waya ba, yanzu kiri da muzuma ake tsara su a nan. Ko ba haka ba ne? Fa hunaka man yu'dhi buyutal muslimina bil ittisalatil hatifiyya. Ana samun waɗanda suka riƙa cutar da gidajen musulmi ta hanyar kiran waya.
Wallati yabtagi min wara'iha an yadhfara bi mukalamatin ghadira. Mutum yakan har hada lamba ne ya kira, burin shi ya dace kawai, ya ji aljinsul latifu ta ɗauka. Bai san ta ba, bai san daga ina take ba, sai ya gaya mata wani suna. A'a, Habiba ce. A ba Habiba bace. Ce ba Habiba bace, wace ce? Khadija ce. Ce a sorry Khadija, abin ya shige min ne, ke kuma kin gaya mai sunan ki da kanki. Ba fa ni kake nema ba, a ki tsaya ki ji abin da nazo miki da shi mana. Daga nan labarin zai fara. Ko ba haka bane jama'a? Rashin kunya ne. Yastajirru biha ila ay yastajirru biha ihda al-maharimi bi kalamihi al-ma'sum. Zai riƙa mata shigo-shigo ba zurfi har sai ya afka da ita cikin wani abu na ayyukan sabo na haramun da wannan zance nashi wanda yake mai zaƙi, zaƙin baki. An gane? Wa bi ibaratihi raqiqa, da wasu kalamai tausasa. Wa rubama wajada man yujarihi fi safalatihi wa gayyi. Tayi kuma in ya buga wayan ya samu wanda yake zane ne ta tadda majemu. Wa rubama waqa al-hatifu fi yadi bari'atin la ta'rifu dhalika al-ala'i tilka al-alaiba. Tayi kuma in ya tashi kiran ya har hada lamba, sai ya hada lambar wata miskina. Duk irin wannan 'yan dabarun duk bata san su ba. Fastajrajaha hadha al-ghadiru bil hadith, sai riƙa mata shigo-shigo ba zurfi, a hankali a hankali ya jata da labari shi wannan mayaudari. Wa rubama sajjalaha fi jahazi tasjili, ta yiwu ma in ya fara magana da ita ya riƙa mata magana har a kai matakin da za a riƙa magana na batsa. Sannan kuma ya riga ya sa ta a recording, yana ɗaukan duk abin da ake yi. Sun maja'ala tilkal mukalamata idanatan litilkal miskina. Daga baya sai ya mayar da wannan zancen, sai ya tura mata ta ji duk abin da suka yi. Wannan miskina ita bata san yana ɗauka ba, ta saki baki. Yanzu ba ma iya a waya ba, yanzu bidiyo ma ake. Ko ba haka ba? Ba wai iya magana ba, a'a, a sautu sura. Allah shi kyauta. Yuhaddiduha biha in lam tastajib li matalibi, ya riƙa mata barazana da wannan zai sake shi in har bata amsa masa bukatunsa ba. Wani sai mayar da ita taniyar tatsa, saniyar tatsa. Ki aiko min da kati na 1000. Da ya ga ba shi da kati kawai sai kira ta. Ki aiko min da kati na 1000, in baki aiko da shi ba nan da minti 5 to zan saki wannan bayanin. Kowa ya ji ya san waye ke. Kuma shi ya san ita ba mutumiyar banza ba ne, shi ya kafa mata wannan tarkon, ita kuma ta fada. Don haka iyaye da ƴan uwa da ƴaƴa da ƙanni da ƴaƴa mata, ku yi a hankali, ku yi a hankali. Duk wanda ba ku san shi ba ya kira ku, kuka ji ba ku san shi ba, ku kashe wayar. Ba wani dalilin da zai sa ku ci gaba da fira da shi. Cin amana ne gare ku, ga iyayenku, da mutunci da addininku. Ku kula da wannan. Allah ya samu dace. Wa hadha sani'u dalilun ala riqqati ad-din. Wannan aika-aikar alama ce da ke nuna ƙarancin addini, wa qillatil haya, da rashin kunya, wa dunuwil himma, da kuma ƙasƙanci, wa tamadi fi safala, da kuma wuce gona da iri da zaƙewa cikin ayyuka na lalacewa da ƙasƙanci. Qala Sheikhu Bakru Abu Zaid hafizahullah, mu kuma sai mu ce rahimahullah. A Sheikhu Bakr Abu Zaid, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi da rahama, yace an tilkal adatil qabiha, yana magana akan wannan mummunar al'ada. Kuntu azunnuha maradan takhattahu zaman, yace da ina tsammanin cewa wata cuta ce lokacin shi ya wuce an warke daga wannan cutar.
Wa idha bishakwa tatawala min fa'alati sufaha'i fi tatabbu'i maharimil muslimina fi uqri durihinna. Sai ga koke-koke suna ta yawa, wasu su biyo bayan wasu, na irin ayyuka da wasu wulaƙantattu makaskanta suke gudanarwa wurin bibiyar maharimil muslimina, matan musulmi, fi uqri durihinna, a can ƙuryar gidajensu. Fa yastajirrunahunna bil mukalamati wal mu'akasati safila, sai su riƙa jawo su a hankali a hankali da maganganu da kuma al mu'akasat. In an ce al mu'akasat, shine irin zantuttukan nan na rashin mutunci, maganganu na lalacewa, na batsa, as-safila, wanda suke kaskantattu. Wa min as-safalati man yattasilu ala al-buyuti mustaghillan ghaibatar ra'i. A cikin makaskanta akwai wanda yakan jira mai gidan ya san baya nan yayi tafiya, sai kama kiran waya zuwa gidan. An gane? Liyattakhidhaha fursatan allahu yajidu man yastadrijuhu ila safalati. Ya ɗauki wannan a matsayin wata dama ce ta yiwu in yi wannan kiran ya samu wanda zai jata zuwa ga abin da yake nema na kaskanci da lalacewa. Wa hadha naw'un min al-khalwa. Malam Bakro ya ce wannan wani nau'i ne na khalwa, keɓewa da mace, aw sabilun ilaiha, ko kuma hanya ce da ke kaiwa zuwa ga keɓewa da mace wacce ba muharrama ba. Wa qad qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi ma rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kuma manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya faɗa cikin hadisin da al-Bukhari da Muslim suka ruwaito, ya ce: "Iyyakum wad-dukhula ala nisa", kashejinku, a hirɗinku da shiga wurin matan da ba naku ba, ku ba muharraman ku ba, ayil ajnabiyati ankum, waɗanda suke baki a wurinku. An gane? Fa hadha wa aymullahi haramun haram. Malam ya ce na rantsi da Allah, wannan haram ne, haramun ne, haramun ne, wa ismun wa junah, kuma wallahi zunubi ne, zunubi ne. Wa fa'iluhu hariyun bil uquba, me yin irin wannan ya cancanci ai masa uqubar da ta dace da shi. Fa yukhsha an tanzila bihi uqubatun tulawwisu wajha karamati. Shi ana jin mishi tsoron kar Allah ya fushi da shi, ya saukar masa da wata uquba wacce za ta gurɓata dukkan wani mutunci da daraja da kimarsa da ake gani a tsakanin mutane. Sai mazhar na 22, al-bukhlu, rowa. Fal-bukhlu min masawi'il akhlaq, rowa na cikin miyagun ɗabi'u, munanan halaye. Wa min al-mukhillati bid-dini wal muru'a, yana cikin abin da ke zubar da addinin mutum, ya zubar masa da mutunci. Wa huwa mimma yajlibu shaqa'a li sahibihi fi dunya wal akhirah, yana cikin abin da ke jawo ma mai yin sa tabewa a nan gidan duniya da in an koma lahira. Wal bakhilu ba'idun min Allah, shi mai rowa nesa yake ƙwarai barin Allah madaukakin sarki. Ba'idun min khalqillahi, sannan kuma nesa yake da bayin Allah. Ba'idun min aljanna, ya aje kanshi nesa ƙwarai da gaske barin aljanna. Qaribun minan nari, ya kawo kanshi matsa kurkusa, ya matso da kansa kusa da wuta. Allah ya tsare mu. Wal bakhilu dayyiqus sadr, shi marowaci a kullum zaka same shi cikin kuncin zuciya. Sagirun nafs, ƙaramin mutum ne shi. Mun gane ƙaramin mutum ko? An gane ƙaramin mutum? Ƙaramin mutum Hausa. An gane jama'a? In an ce ƙaramin mutum, yana yin aiki na karanta wanda bai da dattaku. Ƙila mun gane. Qalilul farah, farin ciki aurensa zai yi ƙaranci. Kasirul hammi wal gham, damuwa za ta yawaita a tare da shi. La yakadu yuqda lahu haja, kusan duk wata bukatarsa ba za ta biya ba. Wala yu'anu ala matlub, kuma ba za a taimake shi akan abin da yake nema ba. Fatajidu minan nasi man yabkhalu bi fadli malihi, sai ka iske a cikin mutane akwai wanda yake yin rowa da ɗan ragowan abin da ya ragu Ya ɗoru akan buƙatuwarsa duka da na iyalansa, ɗan abin da zai cire wani abu ga wani na kwaranye masa wata damuwa ko ya taimaki addini, sai ka same shi yana rowa a nan wurin. Ma anna ladaihi min almali ma yakfihi wa dhurriyyatahu alafa sinina law ashuha, tare da cewa yana da ɗimbin tarin dukiyar da za ta ishe shi da shi da duka zuri'arsa gaba ɗaya, ta ishe su dubban shekaru inda za su rayu shekaru dubbai ɗin. An gane? Mun gane jama'a? So duk abin da ka samu alama ce ta imani a ga kana yin kyauta, kana sadaka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a hadisi ingantacce ya ce as-salatu nurun was-sadaqatu burhanun was-sabru diya. An gane? Wal qur'anu hujjatul laka aw alayk. Sallah haske ce, was-sabru diya, haƙuri kuma shi ma haske ne, was-sadaqatu burhan. Me bambanci tsakanin annur da addiya? Annur haske ne wanda babu wani abu na ƙuna a cikinsa, kaman hasken wata. Addiya'u haske ne wanda yake gauraye da ƙuna a cikinsa, kaman hasken rana. An ce sallah wancan dan babu wani abu mai cutar da kai a cikin sallah, amma a cikin haƙuri fa, wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Mun gane wannan jama'a? Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo kan maganan sadaka sai ya ce was sadaqatu burhan. Burhan ita ce kokwarar hujja akan me? Akan cewa akwai imani a zuciyar bawa. Domin mutane sun fi yarda da ture zabi kwashe kwai. To yanzu an ce ka bayar ne saboda Allah, Allah zai biya ka. Sai in akwai imani zaka yarda Allah zai biya kan kai. Wanda yafi kowa kyauta ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko? Abdullahi dan Abbas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yafi kowa kyauta. Lokacin ma da yafi yin kyauta shine a watan Ramadana, lokacin da mala'ika Jibril yake zuwa suke mudarasan Alkur'ani tare da shi. Yace wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana yin kyauta na alkhairi sama da iska wacce ake aiko ta ta koro giragizai a saukar da ruwan sama. To idan dai mu Ahlus sunna ne, ya kamata mu fi kowa kyauta. Kar a same mu da sifa ta rowa a tare da mu, kaskanci ne da kuma karanci a imani. Mai hikima yake cewa, yake gaya mana yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake. Yace tarahu idza ma ji'tahu mutahallilan ka annaka tu'tihi alladhi anta sa'ilu. Walau lam yakun fi kaffihi ghayru ruhihi lajada biha falyattaqillaha sa'ilu. Ta'awwada bastal kaffi hatta law annahu arada inqibadan lam tuti'hu anamilu. Huwa al-bahru min ayyi an-nawa'i ataitahu falujjatuhu al-ma'ruf wal judu sahilu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kenan, in ka zo ka roke shi sai ka ga sakin fuska da murna da ɗoki, kamar ka zo ne ka kawo masa abin da ka zo roƙa. In ka kawo kokenka, in bai da abin da zai baka a hannunsa sai ran shi, zai iya ɗaukar ran shi ya baka, sai dai mai roƙon ya ji tsoron Allah. Kar ya kai annabi wannan makuran dan zai iya. Ya saba sakin hannu, har yatsun suka saba a haka a buɗe. Ya ce inda ma zai so ya ce zai damƙe ɗin ya dunkule hannun, ‘yan yatsun ba za su yi mishi biyayya ba, don haka suka sani, ba su san haka ba. Ya ce huwal bahru min ayyin nawahi ataitahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kogi ne, teku ne, ta kowace gaba ka zo masa. Falujjatuhul ma'rufu, zurfinsa shine kyautatawa, wal judu sahilu, kyauta kuma shine gabarsa. Mun gane? Saboda haka rowa ba ɗabi'a ce ta mumini ba. Allah ka shiryar da mu. Malam ya ce wa minan nasi man yabkhalu bi jahihi. Cikin mutane akwai wanda Rowar tasa ba ma wai abin da yake da shi ya baka ba, a'a, alfarma ma da yake da ita, ya shiga al'amarinka, ka shiga ƙarƙashin alfarmarsa, wani ya amfane ka, ba zai yi ba. Mun gane jama'a? Kasa akwai waɗanda suna da alfarma, in dai ka karɓi takarda daga wurinsu, ko ina ka je za a saurare ka. Akwai wani basaraki da ake ba da labarinsa, aka ce shi kawai takardu ne a jibge a falon shi, fadarsa kenan. In ya zauna, duk wanda ya zo, ina da buƙata ne a wuri kaza, sai ce waye a wurin, a ce wane ne. To shi kenan kawai sai ya rubuta, ko ya baka compliment card, ko ya rubuta a lita, ya ce a rubuta maka a lita headed ɗin shi akai, ga ɗana nan ya zo, a saurare shi, a yi mishi abin da ya kamata. Wasu ma sukan je su yi ƙarya da shi, ai wane ne ya aiko mu, an gane? Wanda aka aika ɗin bai ga wata alama ba, sai ya koma gefe ya kira waya, Allah ya baka nasara, wasu yara ne ga sunan sun zo, sun ce wai kai ne ka aiko su, suna neman aiki ko suna neman kwangila ko wani abu kaza. Sai ce to ban isan aiko su ba ne? Kaga tunanin ko? Sai ce kawai to ban isan aiko su ba ne? Ce a wai mun ga ba wata alama ce, to kar Allah ya sa ka yi, tunda ban ba su alama ba kar ka yi. Ce a tuba muke ran kai daɗe, an gama wallahi za a yi, sai a zo a yi abin da ya dace. Yanzu dan Allah wannan za a manta da shi a rayuwa? La tamna anna yadal ma'ruf an ahadin ma dumta muqtadiran fasa'du taratu. Qad mata qaumun wa ma matat makarimuhum wa asha qaumun wa hum fin nasi amwatu. Wata dama da ka same ta zaka iya taimakon wani, to kar ka ki. Matukar kana da wannan damar, to wannan damar fa takan zo ne kuma ta tafi. Wasu mutanen sun mutu amma ba a manta da su ba saboda ayyuka na girma da karamci da suka yi a cikin jama'a. Wasu mutanen kuma suna raye a cikinsu, suna rayuwa a duniya. Wa asha qaumun wa hum fin nasi amwatu. A wurin mutane ko ba wani amfana da ake da su, kamar matattu haka suke. Kar mu zama haka, mumini Ahlus sunna baya zama haka. An gane? Cikin mutane akwai wanda yake yin rowa daidai da alfarma da yake da ita, baya yin amfani da ita wurin taimakon jama'a. Fala yabzuluhu fi sabilil khairi min i'anatil mazlumi, baya yin amfani da wannan alfarma tasa a hanyoyi na alkhairi kamar taimakon wanda aka zalunta. Aw shafa'atin hasanatin limustahiqiha, ko kuma shiga tsakani yayi ceto mai kyau ga wanda ya dace a cece shi din, aw nahwi zalika, ko wasu abu makamantan wannan. Akwai wanda ba sa yi. Wa minan nasi man yabkhalu bi nushihi, wani daidai da nasiha ma ruwar ta yake yi. An gane? Fala yansahu ahadan, ba zai ce ma wani yi ko wani bari ba, baya yi, ba ruwan shi. Mu fa abin da ya taimaki addinin mu kenan, abin da ya taimake mu kenan a wannan addinin, muka samu wannan matsayi na khairiyya. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi, ba a ce fin nasi ba. Mu Allah ya yi mu ne kawai dan mu taimaki mutane. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi. Mun yi imani da Allah, sannan in muka ga abin da yake nagari muna yin umurni mu ce ayi, in kuma muka ga abin da yake na banza ne muna yin hani mu ce a bari. Daga lokacin da muka bar wannan, to shikenan wannan matsayi na khairiyya da muka samu mun yi watsi da shi bayan Allah ya ba mu. Mu riƙe ni'imar nan, an gane? In ka ga daidai ka yaba, ka tsaya ka ba da gudunmuwa da taimako a kai. In ka ga ba daidai ba, ka magantu, alal aƙalli ka magantu. Nabi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. In ka kai matsayin da da ƙarfinka da hannunka zaka hana, ka hana. Fa in lam yastati' fa bi lisanihi. Idan matsayinka kawai ka ce a bari ne, kamar kai mai da'awa ne, mai karatu da karantarwa, to kai magana.
Fa in lam yastati fa bi qalbihi. Idan ka je wurin da ko kayi magana ba za a saurare ka ba, to akalla ka ki abin a ranka. Wa zalika adhaful iman. Wannan kuma shine mafi raunin imani. Wa yake so ya tsaya a nan? A da Allah ku gaya mun gaskiya. To muna ganin kuskuren muna cewa a bari? Ai da awa ce, idza lam tuqam alaiha bayyinatun fa ashabuha adiyau. Baki ne Allah ya tsaga maka, zaka iya faɗan duk abin da kaga dama. Domin abin da zaka faɗa wannan kaddara ce shar'iyya. Allah ya bar maka zaɓi. Ka faɗi alkhairi ko ka faɗi ƙarya. Tsakaninmu da Allah haka muke, na rantse da Allah da haka muke gaskiya irin abubuwan da ke faruwa a unguwanninmu da an samu sauƙi. To kar mi rowa mu zama marowata daidai da nasiha, mu gaya wa mutane abin da ya kamata a yi ma ba za mu yi ba. Mu ga ana yin ba daidai ba mu ce a bari ma ba za mu yi ba. Ba daidai ba ne. Idan muka zauna a haka to yaƙin fa zai ci mu duka. Allah ka tsare mu.
Amin.
Fala yansahu ahadan bal rubbama law istunsiha la bakhila bin nasiha. Kai inda ma za a nemi yayi nasihar sai yayi rowarta, ko roƙon shi aka yi. Wanda idan aka kai matakin roƙo aka ce maka dan Allah ai mana nasiha, yanzu ya zama haƙƙi nasu a wuyanka sai ka sauƙi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisin da ya gaya mana haƙƙoƙi guda shida na musulmi ga musulmi, ya gaya mana wa idhastansahaka fansah lahu, in ya nemi nasihar ka kai masa. Kuma addinin nan gaba ɗayansa nasiha ce. An gane? Allah ka datar da mu. Hada wannan kenan. Walil bukhli abwabun kathira. Rowa tana da babuka masu yawa, tana da kofofi masu yawa. Wal ghamidu min tilkal abwabi aksar wa aksar. Wanda ma ya shiga duhu ba a gane shi ba a cikin waɗannan kofofin su suka fi yawa. An gane? Mazhar na 23, alminnatu fil atiyyati wa nahwiha. Gori dan kayi ma mutum wata alfarma ko ka bashi wata kyauta, wannan ma mummunar ɗabi'a ce. Faminan nasi man idza a'ta ata'an, cikin mutane akwai wanda idan ya ba da wata kyauta, aw bazala nasihatan, ko yayi wata nasiha, aw asda ma'rufan, ko yayi wani abu kyakkyawa ga mutane ko ga wani, atba'ahu bil manni wal adha, sai ya rako wannan aikin nasa da gori da cutarwa, wal idlali ala man ahsana ilaihi, da kuma nuna alfarma, yayi alfarma akan wanda ya kyautatawa. An gane? Wa zalika sani'u khuluqun sakit, wannan aikin wata ɗabi'a ce kaskantacciyar ɗabi'a, la yaliqu bi ulil fadl, manyan mutane bai kamata a ce sun zama haka ba. Waye bai san ya zama babban mutum? Kowa yana so. To ka zama mai halin girma, in kai kawai a wuce wurin, ko me aka yi maka daga baya kar ka goranta, kuma kar ka yi wala tamnun tastaksir. Ka san yanzu ana baka da hagu da dama ne a ƙwace da hagu, ko a baka domin a mai da kai mai bawa ko yaron mutum alal akalli. Kila mun gane. To ba daidai ba ne. Wala yahsunu bi ahli nubl, wannan bai dace, bai kyautatu ba ga mutane masu dattaku. Falminnatu tusdi'u qanatal izza, gori yana tsaga gada ta ɗaukaka ta daraja. Idan da ka yi mishi abu yana ganin ka a babban mutum, daga ranar da ka goranta masa me zai faru? Eh, shikenan ka yi watsi da dukkan girma da daraja da izza da yake kallon ka da su. Fala yahtamiluha zawul muru'ati illa hala darura. Masu mutunci ba sa iya jure wannan sai dai in sun shiga lalura ta la haula wala quwwata illa billahi. Wala siyama minnatun taji'u Min ghairi dhi taba'in karim, musamman ma gori da za a fuskanta daga mutumin da dama an san mutumin banza ne, bai da mutunci. Au qadrin rafi, ko mutumin da yake makaskanci ne, dama wulakantacce. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku ɓata dukkan sadakokinku da kuke yi bil manni, ta hanyar yin gori, wal adha, da cutarwa. Wa an Abi Dharr radiyallahu anhu, daga Abu Dharr Allah ya ƙara masa yarda, anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, salasatul la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah. Akwai dangin mutane uku da Allah madaukakin sarki ba zai magana da su ba ranar tashin alkiyama, wala yanzuru ilaihim, kuma ba zai kalle su ba kallo na rahama, wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alim, kuma akwai azaba mai radadi a tare da su. Qala faqara'aha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama thalatha marratin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya maimaita haka har sau uku. Qala Abu Dharr, Abu Dharr ya ce, khabu wa khasiru, sun shiga uku sun lalace. Man hum ya Rasulullahi, suwaye su ya ma'aikin Allah? Qala almusbilu, mai sakin tufafi ya ja ƙasa, mai taka tufafi, wal mannan, da kuma mai gori, wal munfiqu sil'atahu bil halifil kadhib, da wanda yake tallata hajarsa ta hanyar yin rantsuwa ta ƙarya. Waɗannan kun ji irin narkon azaban da Allah ya musu tanaji. Ba zai magana da su ba, ba zai dube su duba ta rahama ba, an gane, ba zai tsarkake su ba, kuma akwai azaba mai raɗaɗi da ya musu tanaji. Yasa tufafin shi su ja ƙasa? Shedan ne kawai. Yanzu an akasta abin, mata su aka ce su sa tufafin ya ja ƙasa, iyaye mata. Yanzu ku ne kuke nisfu sak ko su ke ɗagewa? Eh, mata, eh, shine ai. Ku kuma maza ku ne aka ce ku sa nisfu saki, in kun ki kar ya wuce idan sahu. Ikon Allah kuma sai kuka saki yake jan ƙasa. To almusbilu yana cikin haɗari, duk mai isbali ya tuba ma Allah ya daina. Wal mannan, da mai gori, yayi abu ya zo ya ta goranta ma wanda yayi. Allah shi kyauta. Sannan kuma mai tallata kayansa ta hanyar ƙarya ya kuma rantsi. Na ji wani ran nan wai yana tallan magani, wallahi tallahi na rantse da Allah wannan magani ne garanti zai maka aiki. Ce to ka ce kai kake warkarwar ma kawai ka huta ma. An gane jama'a, akwai irin waɗanda ya san hajarsa jabu ce. Anya wannan mai kyan ne kuwa? Ce wallahi mai kyan ne, na rantse da Allah wannan original ɗin ne. Akwai su ko ba su? Wallahi suna cikin wannan layin. Allah shi kyauta, Allah ka tsare mu. Amin. Qala rajulun libanihi, wani mutum ya gaya wa ƴaƴayensa ya ce, idza takhaltum inda rajulin yadan fansauha. Idan har kun yi ma wani mutum wata alfarma, to ku manta da ita kawai. Idan ka kyautata ma wani, ka manta ka yi masa. An gane jama'a? Wa qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Abdullahi dan Abbas Allah ya kara musu yarda shi da mahaifinsa ya ce, la wa qalu, malamai suka ce, alminnatu tahdimu sani'ata, gori yana rusa duk abin da mutum yayi. Shi yasa Allah ya ce la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Mun gane jama'a? Wa qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Abdullahi dan Abbas Allah ya ƙara musu yarda shi da mahaifinsa ya ce, la yatimmul ma'rufu illa bi thalathin. Shi ma'rufi baya cika gejin da ake buƙata sai ta hanya uku. Bi ta'jilihi, a gaggauta yinsa, wa tasgirihi, da kuma kallon shi ba koman komai ba kai a wurinka, wa satrihi, da kuma ɓoye shi. An gane? Fa idza a'jalahu hanna'ahu.
Idan mutum ya gaggauto ya yi shi da wuri, sai ka ga ya yi shi da yawa, ya yalwata shi. Haka ne? Albashin na zuwa ka cire ka yi, daidai yake da in wata ya kai 15 ko 17? Eh, a lokacin ya za ka yi shi? Eh, ka ce to shi kenan dai ma ta sawwaka ko? Wai ma ta sawwaka, ga lokacin da za ka yi ma ta sawwaka can ka ƙi sai yanzu. Malam, in za ka yi khairul birri ajiluhu, malamai suke cewa mafi alkhairin aikin nagarta wanda aka gaggauta yinsa. Daga lokacin da ka ji dumus ka samu kuɗi, tun a wannan lokacin kai makanka kiyamun laili, kai abin da ya kamata. Mun gane jama'a? Allah ya dacar da mu. Wa tasghiruhu, ya ce wa idza sagharahu azzamahu. Idan mutum ya kalli abin da yayi din a matsayin ba komai ba ne, sai kaga yayi shi babba ko? Wa idza satarahu tammamahu, in kuma ya ɓoye sai kaga ya cika. An gane? Idan ya ɓoye sai kaga me cikawan, yayi tayi yayi tayi yayi tayi har ya kai ƙarshe, ƙarshen rayuwarsa. Allah ka taimake mu. Wa qala sha'ir, mawaki yake cewa afsatta bil manni ma asdaita min hasani, laysa al karimu idza asda bi mannani. Yace irin abin da kai na kyautatawa ka ɓata shi da gorinka. Shi karimin mutum ba shine wanda idan yayi wata alfarma ko yayi wani aiki na kyautatawa zai dawo ya gori daga baya ba. Wama annal minnata wa ta'dad al ayadi laysa min sifatil kirami, illa anna dhalika yahsunu wa yasughu fi halil mu'atabati wal i'tidhari. Duk da cewa gori da kirgawa mutum irin abubuwan da aka yi masa na alfarma baya cikin ɗabi'u, sifofi, halaye na manyan mutane, sai dai hakan yana da kyau kuma ya halasta a yi shi a lokacin da kake wa mutum faɗa. An gane, akan abin da ya na takasiri, ko kuma a lokacin da kake yankan hanzari akan wani zargi da aka yi akan ka, kana ƙoƙarin ka ture wannan tuhumar. Mun gane jama'a? Qala Ibn Hazm rahimahullah, Ibn Hazm Allah ji kanshi da rahama yake cewa halani yahsunu fihima ma yaqbuhu fi ghairihima. Yanayi guda biyu, irin abin da yake mummuna ne a cikin wani yanayin, wasu yanayin da ba wannan biyun ba, yana zama kyakkyawa a cikin irin wannan hali ko yanayi guda biyu. Wa huma almu'atabatu wal i'tizar. Lokacin da kake ma wani fada, an gane, idan ka nemi shi fada akan abin da yayi ba daidai ba, ka ce mishi na kai ka makaranta mai kyau, na ciyar da kai, na shayar da kai, na tufatar da kai, duk abin da ya kamata uba ya maɗa na yi maka, amma yanzu ni abin da zaka saka min da shi kenan. Yayi ko bai yi ba? An gane? Idan kuma aka zarge shi aka ce baya kyauta, ƙarya ne baya kyauta, ana neman a zubar maka da mutunci a ɓata ka, ka ce wallahi ina yi, domin mutuncin wani bai fi naka ba. An gane? Na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, kuma aje a bincika a gani. Ƙila mun gane. Mun gane jama'a? Kar wani ya ce wannan riya ne, ba riya bace. Yanzu mataki ne na kare mutunci, wanda kuma baka da abin da ya kai mutuncin nan kima a wurinka. Idan ya zube ka zama kai da dukkan wani mutumin banza faɗa yake. Ashe ko za ka yi dukkan abin da za ka iya yi, matuƙar ba cutar da wani za ka yi ba, don ka kare mutuncinka. In cutar da wani ne, ai mutunci bai fi mutunci ba ko? In an taɓa naka, kai haƙuri, in ba za ka yi ba ka taɓa daidai yadda aka taɓa naka. Allah ya datar da mu. Fa innahu yahsunu fihi ma ta'didul ayadi. A nan wurin yana da kyau mutum ya riƙa ƙirga irin abubuwan da yayi na kyautatawa, wa zikrul ihsani, da kuma ambaton irin abin da yayi na kyawawan ayyuka da kyautatawa da yawan mutane.
Wa dhalika ghayatul qubhi fi ma ada hataini alhalataini. Wannan ɗabi'a na gori da gaya wa mutum irin alfarmar da kai masa ya kai makura wurin muni a gabar da ba wannan gaɓoɓi guda biyu ba, a yanayin da ba ɗaya daga cikin waɗannan yanayoyi guda biyu ba. Mun gane jama'a? Saboda haka idan wurin da za ka yi wa wane faɗa ne, kai mishi. An zo ana zargin ka, kai ka bar shi ya lalace, ka ce wallahi ba abin da ban mishi ba. An gane? Kamar yadda wani uba yake yi wa ɗansa faɗa lokacin da ya kangare ya lalace, aka zarge shi, ya ce gazzautuka mauludan wa ultuka yafi'an ta'ullu bima ujni alayka wa tanhalu idza laylatun dafatka bid-daymi lam abit lisaqmika illa sahiran atamalmalu ka'anni ana al-matruqu dunaka billadhi turiqta bihi duni fa ayni tuhmilu takhafu ar-rada nafsi alayka wa innaha lata'lamu anna al-mauta waqtun mu'ajjalu falamma balagta as-sinna wal ghayata allati ilayha mada ma kuntu fika u'ammilu ja'alta jaza'i gilzatan wa fadadatan ka'annaka antal mun'imul mutafaddilu falaitaka idh lam tar'a haqqa ubuwati fa'alta kama al-jaru al-mujawiru yaf'alu fa'aulaitani haqqal jiwari wa lam takun alayya bimalin duna malika tabkhalu. Sai in kwana anan, naga malam ya tsaya. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada. Wanda ne kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mu, ya nuna min daidai din a inda yake, taimake ni ya bani ikon gyarawa. Dan uwan mu Malam Hassan, mun ji bai samu fitowa ba, gaskiya jikin ne ba daɗi. To muna roƙon Allah maɗaukakin sarki da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, Allah ya warkar da shi, Allah ya bashi lafiya, ya sanya kuma wannan rashin lafiya ya zama kafara ga dukkan kurakurai da zunubansa. Da sauran marasa lafiyan mu gaba ɗaya, Allah ya ba su lafiya. Mu kuma da ka bar mu da lafiyar, ya Allah ka taimake mu mai amfani da lafiyar cikin abin da zai jawo mana yardarka, kar mu fada cikin abin da zai jawo mana fushinka. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.